Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 7. A'a dakata Sunusi, tsakani da Allah ba zan ɓoye maka ba, ni ba zan iya wannan soyayya ba. Maza yanzu kuna yi a waje, ina aka shiga gidan kuna nokewa, ina ga a wajen ma ba kwa yi. Yana ɗan murmushi ya ce, ako ba a ce ba na yi ba, sai dai ko abinka da talaka. Ta taɓa baki ta ce, to ka san da ni yanzu ne kai kaɗai nake kulawa ko? Idan baka min ba waye zai min? Ni ina mamakin mazan da kuke nokewa ba kwa matan ku kuma zawaran ku hidima. Amma kuma sai shegen kishi. Kuna so ku ce mace kar ta kula kowa sai ku. To wallahi ni dai ba zai yiwu ba. Idan da gaske aure na kake son yi Sunusi, dole ka dinga yi abin da bazawar yake wa bazawararsa. Idan ba haka ba ka ƙara mai. Ya ce, haba dai Karimi, ya da haka? Gaskiya ba na son irin wannan wasan. Ba zancen wasa ba ne ba, ai magana ce ta gaskiya. Biki ba za a yi. Akwai abokan ango suna can, gara ma ka sani, gwara in san inda na ajiye ka, dan ba zai yi a masa yayyeduwa ba. Idan wani ya kyalla ido ya gani ya ce aure na zai amincewa zan yi. Sunusi faransa ya ɓaci, kishi ya kama shi, ya ce, kin ga inda kuɗi ne zan samu miki a daren nan, amma bana son maganganun da ke haka da Allah. Kuma zancen aure ai kin gama tsayar da miji. Ni ba bana son doguwar rana ne, shi yasa nace sai na gama shiryawa. Bayan sallar da sati ɗaya insha Allah kin zama tawa. Ta ce, Allah ya nuna mana, ka je ka nemo min dan Allah. Bana son haka karanta ni wallahi. Yanzu sai ka saka na su fara raina ni. Ya ce, ina zuwa insha Allah komai dare zan kai miki. Ya tafi yana ta tunanin inda zai samu. Ya yi nisa da gidan suka neme, ya samu ƙofar wani gida ya zauna. Tunda da shi bai san inda zai fara zuwa neman kuɗin nan ba. Wai sai ciro kira wani abokinsa, bayan sun gaisa ya nemi aron 20,000 ya ce babu. Ya ce 10,000 fa nan ma ya ce babu. Ya ce shi ko 5 ba za a samu ba. Sai da kira abokanansa uku duk ba a samu ba. Hankalinsa fa ya tashi. Na ya fara tunanin mafita. Shan da ya tuna ai ya ga atamfofi da za a falon Sabila. Zuciya ta raya masa cewa kawai je ya sata ya karyar da su komai ta fanjama fanjam. In dai har ya fita kunyar Karime shi kenan. Amma zai fara jin cikinta idan tana da kuɗi ta ara masa. Idan kuma ta ƙi ta gani a kayan mutane. Da wannan shawara ya nufi gida, na ya same ta a falo tana ɗinkinta. Yara sun yi bacci, ya shiga da sallama har ɗan sakin fuska. Sannu da zuwa, yau da wuri ka da kenan. Ya ce, eh, ba dawowa ne ba. Ya zauna a kujera yana cewa, wallahi mama Amal wata matsala ce ta taso mana. Ta ajiye ɗinkin ta juyo ta ce, subhanallahi me ya faru? Wallahi wani abokina ne shiga matsala. Matarsa ce take kwance a asibiti tana naƙuda. Kwana 3 kenan muna zirar asibiti. Shi sa kiga dare na a ɓace. Ko tsawar da kika ga na miki je ma wallahi da biyu. Damuwa ce ta min yawa. Saboda na baro matar nan tana ta zinduma ihu abin tausayi. Sabila kin tuna ciwon naƙuda. Cikin awa 3 kika gama naƙuda kika haihu. Amma idan aka kalle ki idan ki yayi zuru-zuru kamar an jijjiga bera a buta. To ina ga ita da ta kwana 3 tana abu ɗaya. Tana ɗanɗana irin wannan azabar. Sabila ta ce, Allah sarki, gaskiya na tausaya mata. Allah ya raba su lafiya. Ya ce, ina fa rabuwa lafiya? To ai yanzu dole sai dai a yi mata CS a ciro ɗan. Kuma shi ATM ɗinsa ya samu matsala. Dole sai an je banki. Ita kuma an ce idan aka ƙara awa 1 ba a yi aikin ba za ta iya rasa ranta. Kuma sun ce aikin gobe da safe ake so a yi. Kuma mun ce a yi aikin gobe da safe idan ya je banki sai ya ciro kuɗin a ba su. Wallahi sun ce su ba za su yi da ba su taɓa ta ba. Sabila ta ce, kai amma abin da tausayi, ai ba ki ga abin tausayi ba. Kin ga na leƙa ta windo? Sai juyi kawai take tana karanto kalmar shahada. Shi yanzu abokin nawa ma ya cire rai, ya cire rai gaba ɗaya da rayuwarta. Sai kuka yake ta yi. Mun je duk inda za mu samu kuɗi Sabila an rasa mai ara mana, an rasa mai imanin da zai ranta mana kuɗi. Yanzu ba za a iya ceta rayuwar matan nan ba. Yanzu ya riga sadakar ma. Kin gan shi a ƙofar gidan nan. Jira kawai yake a kira shi a ce masa kawai ta mutu. Sabila ta ce, kai amma dai likitocin nan ba su da tausayi. Yanzu ya kenan? Ya ce, kayya, ai su aikin su kawai suke yi. Yanzu ni ma da kike gani duk abokanai na wallahi ban samu aron kuɗi ba. Shi ne na ce to ko Sabila zaki taimaka ki ara mana. Wallahi gobe yana zuwa banki aka gyara masa ATM ɗin shi zai ciro kuɗin ki tas ya bani na kawo miki. Ta yi jim tana tunani. Tabbas ta tausaya wa matan nan sosai. Tunda ta san zafin naƙuda. To amma tana tunanin ta bata kuɗin mutane a zo a samu matsala. Sunusi ya ce, Sabila tunanin me ke ni? Habawa ke kuwa. Taimakon mace ne fa 'yar uwarki. Ta ce, gaskiya da kuɗi a hannuna 40,000, amma wallahi na masu ɗinki ne ga atamfofin can. Sun ce nan da kwana 6 suke so, kuma da gobe nake son siyo kayan ɗinkin na fara yi musu. Ya ce, to alhamdulillah, ashe ma kina da hanyar taimakawa na tsallake nake ta nema a waje? Dan Allah Sabila ki taimaka ki ba da kuɗin nan kawai. 50,000 ake buƙata, amma na san idan suka ga 40,000 za su yi da su fara gobe sai a cika musu 10. Ta ce, amma fa ka san mutane dan Allah a bayar a gobe. To me zai hana? Ba fa kuɗin ne ba, ATM ne ya samu matsala wallahi. Har ta tashi za ta ɗauko masa sai kuma ta ce, to amma tunda matsalar ATM ce ai zai iya transfer ko? Cikin ƙosawa ya ce, kai ya Sabila.
To kuma abin da ba Ofe ba, wannan sabon banki ne. Sunan shi Risky Bank. Ki dai kawai ki ɗauko min. Dan Allah je ki ɗauko min, yana jira na. Ta je ta ɗauko 40,000 ta bashi. Ya ƙirga ya zira aljihu yana cewa, "Masha Allah, sun cika, Allah ya haɗa mu alada." Ya fita daga gidan cikin sauri. Idan kuma ta koma ta zauna jiki a mace, tana fatan dai Allah ya sa gobe ya damta da kuɗin su da wuri. Shuka Sunusi yana fita ya tsaya ya ware 20,000 ya raba musu aljihu. Ya nufi gidan su Karimi ya kai mata 20 ɗin. Aiko ta kace shi da Farida ita da kalamai tana cewa, "I love you miji na gari. Da an yi auren nan an yau da na goya ka da zani." Ya washe baki ya ce, "Kuma za ki iya?" Ta ce, "Ka jira dai a yi auren, har wanka zan dinga maka." Ta dinga kalamance shi. Ba shiri ba niyya ya kara mata 10,000 ya ce da je da kwalliyar biki. Na ya wuce majalisa ya siyi ƙwaya da kodin na 5,000 dan yana so yau kansa caji da zai ta keta wa Sabila rashin mutunci don kata zancen kuɗinta. Ya tsira da 5,000 a cikin aljihunsa. Da asuba ya ɗauki waya mai sabon layi ya saka lambar Zubaida a ciki. Ya koganta a WhatsApp, hotonta nema a DP. Ta ci uwar kwalliya, ta ɗaga hannunta mai ɗauke da zoben gwal. Kuma riga ce ta atamfa mai tsada a jikinta. Ɗinkin ya kama ta sosai saboda tana da ƙiba, tana da cikar ƙirji. Kishinta ya kama shi, kuma ganin hotonta a DP da last seen ɗinta ya tabbatar masa da cewa blocking ɗinsa ta yi da gaske. Shi yasa ya daina ganin status ɗinta. Ya sauke numfashi ya mata sallama. Ya rubuta, "Hajiya, ya kike, ya kasuwa?" Sannan ya ajiye wayar. Sai da zai tafi ofis ya tafi da ita. An yi sa'a yau ta yi abin kyau. Ta tashi ta yi abu mai kyau na karyawa. Kunun gyaɗa ta yi da ƙosai. Yara sun ci kuma sun tafi makaranta babu latti. Can da aiki ya masa sauƙi ya ɗauki wayar ya kunna data. Ya ga alamar ta hau online amma bata duba saƙon shi ba. Ya sake ɗaga mata hannu ya rubuta mata, "Hajiya, ina son magana ne." Babu jimawa ta duba ta amsa masa da cewa, "Ok." Ya ce, "Ya kike, ya hutu?" "Mun gode Allah. Dama maganin maza nake so, amma wanda mijin ke tabbatar da ingancinsa." Ta tura masa stikar dariya ta ce, "Ai mu duka kayan masu inganci ne, Alaji." Ya ce, "To a gara dai wanda mijin ke sha. Tunda kinga ke ce zaki ga aikin maganin mai kyau ne sosai ko kuma ba sosai ba." Ta ce, "Ni mijina babu kalar wanda baya sha, dan kawai ka gwada kalolin duka." Ya ce, "Amma kina ganin kyawunsa da gaske?" "Ƙwarai kuwa, idan one round kake yi zaka fara yin fiye da biyar." Ya ce, "Kuma kina jurewa?" "Sosai kuwa, amma fa ita ma matar taka ya kamata ka haɗa mata." Ya ce, "To Allah ya sa dai za ta sha, saboda ba ta yarda da ni sosai. Raguwa ce, wata ma sai ta ƙarfi nake samu fa. Ko kin san matsalar?" Ta tura masa da stika kuka sannan ta ce, "To gaskiya idan kaga irin haka ɗayan biyu ne, ko da tana da infection ne ko kuma tana da raunin sha'awa. Akwai kalolin da za a haɗa mata idan kana so." Ya ce, "To a fara bani nawa dai, nawa ne kuɗin?" 50,000 ne, amma fa za ka gode min sosai, Alhaji. Ya ce, "To babu damuwa, ba na account an jima zan saka miki." Ta tura masa account tare da godiya. Can anjima ya ga ta ɗora status alamar har ta yi saving number sa. Ya buɗe ya gani. Feedback ɗin mutane ne kala-kala da suke ta yaban kayanta. A ƙarshe ya ga wani namiji da ta rufe sunansa, amma a cikin hirar yake cewa tun da yake bai taɓa amfani da maganin da ya ji daɗinsa irin wannan natan ba. Da haka gobe zai aiko mata da kyauta har gida. A ƙasan hoton sai ta rubuta, "Ina godiya alhazaina, yanzu maza ne ma suke su ƙwace product ɗin gaba ɗaya. Wani maɗa zai ke ce min shekararsa 3 da aure matarsa ba ta samu ciki ba, amma yanzu silar wannan maganin ta samu. Don haka mata a dage a dinga sayayya, maza ko da su ba su siya ba." Yusuf ya mata comment da cewar, "Ni ma idan na gwada na ga kyawunsa na yi alƙawari zan miki kyauta." Ta ce, "Ai kawai ka tanadi kyautar ka Alhaji, don ku ina tabbatar maka matarka ba za ta gane ka ba." Ya ajiye wayar yana ta mamakin Zubaida. Yana tashi daga aiki ya tsaya wajen mai POS ya tura mata 50,000. Ya tura mata shaidar ya tura, ya ba da adres ɗin abokinsa. Ta ce gobe za a aika masa, yanzu ta tashi daga ofis. Ya godiya yana ayyana wato falonta ne ofis ɗinta. Ko a fuska bai nuna mata ba. Washe gari take ce masa ga kayan sana'a hanya. Sai ya katse aiki ya je inda aka ce a kai ya karɓa. Ko buɗe kayan bai yi ba, da ya koma gida ma ya ajiye. Washe gari kawai sai ga ta ɗora a status wata waya mai tsada. Tana cewa wani alhaji ne jiya ya cika alƙawari ya aiko mata. Ana ta mata murna tana sake ɗorawa tana godiya. Ya daure bai mata maganar ba, kuma bai canza mata fuska ba. Bayan sati ɗaya sai ta masa sallama. Bayan sun gaisa ta ce, "Alhaji, kyan alƙawari dai a cika. Na tabbata ka shanye daɗin magani kuma na ji shiru babu kyautar da aka ce za a mu." Ya ce, "Matar ta wuce ba ta da lafiya, amma yanzu ta ji sauƙi, yau zan fara amfani da maganin." Ta ce, "A'a, ka bari dai ya ratsa ka tukunna, kai ka ba kwana 3 kana sha." Ya ce, "To na gode Hajjaju. A ji daɗi lafiya Alhaji." Yusuf yana ta mamakin Zubaida, shi sam ya manta rabon da su zauna su hira.
Ashe har tana da customers maza haka, kuma tana hira da su ba mata ba. Tun daga ranar ya fara shan maganin, kuma tun a ranar farko ya fara jin tasirin maganin a jikinsa. Na sha ni kala uku, idan ya tashi duka uku yake haɗawa ya sha. So ya sai sati yana sha sannan zai je mata, amma a ranar ta hudun sai ji ba zai iya jurewa ba. A lokacin ƙarfe 12 na dare, ya so a ce ba daga bacci zai tashe ta ba tunda ba ta son haka, amma haka dai ya kundin bala ya nufi ɗakinta. Ya tura ƙofa ya shiga, ya mamakin ganinta a zaune a tsakar gadonta, sannan ta zabura da ganinsa. Ta yi saurin kifa wayarta, dan ta fara yanka makami, alamu sun nuna dai waya take yi ko kuma chatin. Kuma idan tana da gaskiya akan me za ta gan shi ta ajiye wayar? Ya dai ma zai ya kawo da wannan tunanin, ya ƙirƙiro murmushi ya ce, "Hajiya Zubi, ba ya bacci ba?" Ta fara sosa kai ta ce, "Eh, wani aiki nake karasawa, da safe zan tura kaya Jos." Ya ce, "Ok, ki ce Allah ne ma ya taimake ni tunda baki riga kin yi bacci ba, babu korafi aiko." Ta canza fuska ta ce, "Amma fa a gajiye nake wallahi, kuma fa na faɗa maka sai na san matsayina a wajenka tukunna, ina muka kwana?" Ya kashe hasken ɗakin ya nufi gadon sannan ya ce, "To tunda kika ga na yi shiru aikin san na haƙura an barki." Ta ce, "To ni dai a gajiye nake wallahi." Ya ce, "Sorry, taimaka dai." Haka dai ta haƙura ba don tana so ba, ita dama can abin bai dame ta ba. Kuma sannan Yusuf ɗin ma ya gama fita mata a rai, shi yasa ta tsani ma ya raɓe ta, neman hanyar da za ta kubce aurensa take yi, amma shi kamar baya ganewa. Zubairu bata san kyawun maganinta ba sai yau. Yau ta tabbatar da duk mazan da take siyarwa magani feedback ɗinsu na gaskiya ne. Tun tana da ƙarfin take iya tura Yusuf har ta gaza. Ta yi liƙis kamar wata majinyaciya. Duk roƙasar take yi amma ya ƙi. Kiran asuba ne ya cece ta daga hannun Yusuf. Tana hawaye ta ce, "Ban yafe maka ba." Yayin dariya ya ce, "Wannan fa feedback ne na baki na maganin da ke amfani da shi kina sayarwa da mutane. Idan taimakon matan ke yau zaki gani. Haka ma idan cutar suke yau zaki gani. Yau sai ki faɗa masa kyawun maganin ki na gaskiya a status. Ba na ƙarya da kika saba yi ba. Raguwa kawai." Ya fice daga ɗakin. Ta yi tsam tana maimaita kalamansa. Sai ta gane nufinsa. To amma ina ya samu maganin take siyarwa ya sha? Ta san dai akwai abokinsa da yake siya. Tana kyautar zaton shi ne ya bashi. Nan take ta kudurce a ranta wannan abokin nasa ya ci taliyar ƙarshe. Sosai Yusuf ya yi mamaki da bayan kwana 2 Zubair ta ɗago shi a WhatsApp. Take tambayar shi ina alƙawarinta. Tsoro da takaici ne suka darar masa. Tsoro da takaici ne suka darar masa. Kenan ma roƙo take a wajen customers ɗinta maza? Abin ya bashi mamaki. Ya tura mata 20,000 ta account ɗin abokinsa. Ta yi godiya ta ɗora a status. Hatta abinci tun da kan na safe na rana kullum sai ta ɗora a status. Ya lura duka rayuwarta a status take. Kawai idan kana son saninta to ka juri bibiyar status ɗinta. Kullum sai ta ɗora hotuna da bidiyo. Yana da kishi. Idan a ransa ne ko a DP ba so ya ga matarsa. Amma sai gashi kaddara ta haɗa shi da mace irin wannan. Tun zan ta ɗora an bata kyautar waya na yake ta lura da waya hannunta. Amma sai ga wacce ya sani ce. Bata fara amfani da sabuwar ba. Wannan maganin bai ci gaba da amfani da shi ba. Saboda sam baya buƙatar sa. Kuma ba su fasa wannan rayuwar ba ta hana shi haƙƙinsa da take yi. Sai dai kawai idan ya ji ba zai iya jurewa ba ya toshe kunnuwansa ya karɓa da ƙarfi. Yau da dare ya dawo ya ga falo fes. Ba kamar kullum yadda ya saba tare da shi ba. Har wani ƙamshin turare ne gidan yake yi. Ya zauna ya ci abinci wanda shi ma ji daɗinsa sosai. Washe gari da safe ya ji motsi a kicin. Yana sha'awar shan kunu, don haka sai ya fita don ya faɗa mata idan dama ta dama masa. Ko kuma shi ya dama da kansa. Da yake yanayin zafi ne, gajeren wando ne a jikinsa sai ya singileti. Ya shiga kicin ɗin, ga mamakin sa sai ya ga wata sabuwa saɓanin Zubaida. Tana ta hada hadarta a ciki. Yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 17 ba. Ta jiyo da fara'ata ta ce, "Barka da fitowa Alhaji, ina kwana?" Shi kuwa kunya ce ta kama shi. Ya juya da sauri ba tare da ya amsa mata ba. San bai ji daɗin yadda ta gan shi da wannan shigar ba. Ɗakin Zubaida ya shiga, tana ta sharar bacci. Ya tashe ta, ta tashi tana tsaki, ta ce, "Lafiya?" Raba ce, "Mun yi baƙuwa ne a gidan shine ba za ki faɗa min ba?" Ta ce, "Baƙuwa kuma? Wace ce ta zo?" Ya ce, "Wacce na gani yanzu a kicin, wace ce?" Ta yi tsaki ta ce, "Na manta ban faɗa maka ba. Wacce take min aiki wani satin ne aurenta, shine na ɗauki sabuwa. Kuma ita ba 'yar gari ba ce ba. To a nan za ta dinga kwana. Na ba ta ɗakin baƙi za ta zauna a ciki." Ya ce, "Ki ɗauki 'yar aiki ba tare da izini na ba? Kuma sannan ke za ki tsara inda za ta zauna har ma da ba ta ɗaki?" Ta tashi zaune ta ce, "Wai ni Yusuf me kake nema ne? Kai shi kenan baka son a zauna lafiya? Na gaji da ƙananan mitanen da kake min dama. Ka dinga faɗa kullum da daddare gida a hargitse. Ka san wuni nake yi ina aiki, a gaje nake kaiwa dare. Don haka bani da lokacin gyara gidan nan. Ita kuma Salima kaga iyayenta dokar da suka kafa, ƙarfe 5 take koma gida. To dama ina so na canza, ina son in samu wacce ta riƙa kwana. To sai ga zancen auren ta ya zo. Shi sa na bari har sai lokacin da auren nata ya zo ban kore ta ba.
Yanzu kuma ita wannan ɗin mai ta tsare maka? Ya ce, ko ba ta tsare min komai ba, ai dai ina da hakkin da zaki sanar mini, ko ba gidana ba ne. Ta ce, to yanzu ba ka ji ba? Na ji, amma ban amince da tsarin ki ba. Ba ni da wajen ajiyar aiki a gidana, ta dinga zuwa tana tafiya kawai. Tabɗi can, to a kan me? Ni ma ban ce ka biya ta ba, ni zan dinga biya ta da kuɗi na. Abincin gama idan ka ce ba za ta ci ba babu damuwa. Dama direban ce fa na gidan ai yanzu ni nake yi. Da haka ciyar da yarinya ɗaya ba zai gagare ni ba. To ai saka ki ce fa na. Kuma ai status viewers ɗinki kike yi wa. Ni dai ina miki iya ƙarfi na, idan za ki ƙara ban hana ki ba. Ta ɗan yi jim tana tunani, ba ta yi blocking ɗinsa ba? Ta ina ke ganin status ɗin nata? Ta kawar da tunaninta ta ce, yanzu kenan me kake nufi? Ka za a falon ya dinga zama haka babu gyara? Ya ce, me hana ke ki gyara? Kuma dama ina so na faɗa miki, ki samu wani ɗaki guda ɗaya a gidan ya zama na kasuwar ki ba falo ba. So tare ina son zama a falo amma sai ya gagare ni saboda baƙin ki. To please wannan ɗaki na tsakar gida ya ishe ki. Ki sabga ki a ciki. Yar aiki kuma ba sai ta ringa kwana ba. Idan ba ta da wajen zama a garin nan a haƙura a samu wata. Idan babu wata ki haƙura ki gyara gidanki. Ta ce, idan ba haka ba kuma fa, na san matakin da zan ɗauka. Ya fice daga ɗakin ta bi bayansa da harara. Tana jin tsaronsa tana ƙaruwa a cikin zuciyarta. Yana fita ta fita. Gidan iyayenta ta je, tana kuka take sanar da su abin da ya faru. Suka bata haƙuri kuma sun ji haushi sosai. Saboda ta faɗa musu kawai baya son ci gabanta ne. So kenan gaba ma ya hana ta sana'ar gaba ɗaya. Maman tana kumfar baki ta ce, ai kuwa bai isa ba. Yanzu ta kadarar da kika saya in baki sana'a ta ina zaki samu zai siya miki ne? Kuma sanan nawa yake ɗauka a wata ya baki kyauta? So nawa yake miki ɗinki a wata? Alhaji so fa yake kashe ta da ranta. Ta ƙarasa tana kallon baban Zubaida. Alhaji ya ce, bari da ya zo za mu ji ta bakinsa. Babu jimawa ko Yusuf ya shigo gidan. Ya gaishe su a ladabce. Baban ta ce, Yusuf, me yake faruwa ne? Zubaida ta ka ƙararka. Yana sun koyar da kai ya ce, to ban san dai me ta ce muku ba daɗi. Amma iya sani na abin bai kai a kakara ba. Magana ce wacce za mu iya tattauna mu biyu mu fahimci juna. Zubaida ta ce, kana yi min tsawa kana min gadara shine za mu fahimci juna? Dadi wallahi in dai zai hana ni sana'a gara ma kawai ya sake ni. Ni dama na gaji da auren fa. Alhaji ya ce, Yusuf, menene matsalarka da kasuwancinta? Ka faɗi yadda kake so, amma ba batun ta daina. Idan kuma so kake ta daina to ba za ka bar nan ba sai ka aje mata takardarta. Ya ce, duk abin bai kai haka ba, dama kawai tana yawan yi abubuwan raini ne. Ya katse shi da faɗin, ba wannan na tambaye ka ba, wannan tsakaninku ne. Za ta saba maka kai ma za ka saba mata. Menene matsalarka da kasuwancinta? Ya ce, dama na ce mata ne ta koma ɗakin da yake tsakar gida da bakinta. Saboda so tare ina son zaman falo amma babu dama. Sannan sanda suke gama zaman mai aikin ta tafi, ita ma ba za ta iya gyara ba. Kullum kace kace nake zuwa na same shi. Babar ta saka baki ta ce, to ta gaji ta ya za ta gyara? Zubaida fa tana da ƙoƙari sosai. Tun tasowa ta bata aikin komai a gidan nan. Sila aurenka ne fa ta fara yi. Yanzu kuma abubuwa sun fara mata yawa. Saboda haka dole sami aikin da za ta dinga kwana. Alhaji ya ce, Yusuf. Na'am daji. Kaɗan yi haƙuri na sati ɗaya ta ci gaba da zama a falon. Kafin satin zan sa a sa mata shago a gyara. Sai ya zama ofis ɗinta. Kaga ba za ka dinga ganin mata a gidanka ba ko? Maganar mai aiki kuma dole ne ta dinga kwana. Tunda ta ce a gaje take kaiwa dare. To kaga babu halin iya gyara gida. Kuma sannan za ta fara fita ofis. Kaga ya dace a samu wacce ta zauna a gida ta dinga kula da yaran ku. Yusuf ya kasa cewa komai. Alhaji ya karasa da faɗin, za ka iya tafiya, an warware matsalar nan. Ya ce, to na gode daɗi. Mami sai an jima. Ta ce, ok. Ya kalli Zubaida ya ga ta ɓata rai tana bin shi da wani kallo. Yusuf bai sake tada zancen ba, haka ya zuba mata ido, amma shi kansa yana jin daɗin abincin mai aikin. A tare suke fita aiki da Zubaida, ya sauke ta a shagonta, wanda baya rabuwa da mutane mata da maza abokanan kasuwancinta. Masu ta fakejin ma suna nan da masu delivery. Wannan buɗe shago nata ya sa status ɗinta sai abin da ya gaba. Maza har shagon suke zuwa siyayya. Shirya barwa Allah komai, yana ta addu'ar Allah ya masa zaɓin alkhairi tsakanin zamansa da ita ko rabuwarsu.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba.